Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Gyaran tsaftar farjinki. Tsaftar farji ana so mace tun tana ƙarama iyaye su rinƙa yi mata tsarki da ruwan ɗumi, domin ruwan ɗumi yana hana ƙwayoyin cututtuka shiga cikin farji. Har lokacin da za ki mallaki hankalinki, ki ɗora daga inda iyayenki suka tsaya. Abin da za ki samu shi ne ruwan magarya da miski. Sannan daga lokacin da kika fara al'ada kuma aiki ya ƙaru, sai ki rinƙa amfani da ruwan magarya bayan kin gama al'ada. Sannan za ki iya saka miski saboda ƙarni, wato za ki tafasa ruwan tare da ganyen magarya, ɗanyensa ko busasshe. Ki saka miski sannan ki yi tsarki da shi kamar na kwana 3. Zai kashe ƙwayoyin cutar da za ki iya ɗauka a wannan lokacin, kuma zai hana ki warin gaba. Wannan matar aure yana da kyau ta rinƙa yin sa. Budurwa ko 'yar uwa. A taƙaice dai kina budurwa ko bazawara, babu ruwanki da saka komai a farjinki da sunan matsi. Ke dai ki kiyaye da wannan, wato amfani da ruwan magarya da miski lokacin al'ada. Allah ya sa mu dace, amin. Wannan haɗin yana sauko wa mace ni'ima, mai gida zai ji baya gajiya da kai miki ziyara. Na farko ki samu kwakwa, na biyu kuma dabino, na uku kuma madara. Ki markaɗa kwakwa da dabino ki tace, sai ki zuba madarar Peak ki rinƙa sha, za ki ga abin mamaki ƙwarai da gaske.